Jama'a masu kallonmu, Assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Tun daga ƙasashen Australia da New Zealand har zuwa kudancin Amurka, naman sa yana ƙara shiga cikin kasuwannin ƙasar Sin sakamakon goyon bayan babban tsarin samar da kayayyakin ƙasa da ƙasa da ya taso daga gonakin ƙasashen waje. A wani shago da ke birnin Shanghai na gabashin ƙasar Sin, ana sayar da naman sa da aka shigo da shi daga ƙasashen New Zealand da Australia da Brazil. Naman mai nau'o'i 25, ciki har da daskararre da yankake da wanda aka yi gunduwa-gunduwa don biyan buƙatun jama'a wajen dafa abinci kala-kala. Har wa yau, bunƙasar harkokin sayayya ta sa 'yan kasuwa da dama suka kafa wuraren tallata hajojinsu ta kafar intanet kai tsaye a kantuna, don baiwa kwastomomi damar yin sayayya lokacin da suke kallon shirin kai tsaye. Muna iya ganin cewa wani muhimmin tsarin jigilar hajoji wanda ya haɗa wuraren kiwon dabbobi na ƙasashen waje da teburin cin abinci na ƙasar Sin na samar da tabbaci sosai ga ƙaruwar buƙatun jama'a. Alƙaluman hukumar kwastam ta birnin Shanghai na ƙasar Sin sun yi nuni da cewa a farkon watanni 7 na shekarar da muke ciki, adadin albarkatun ruwa da hatsi gami da man girki da aka shigo da su cikin ƙasar ya ƙaru da kaso 10% ko fiye.